Malamai sun fara goyon bayan zanga-zangar da za a gudanar a ƙasar Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika malaman ƙasar Najeriya sun fara goyon baya akan yunkurin da talakawan ƙasar Najeriya suke da shi akan juyin mulki, wanda yanzu haka suka bayyana cewa adalci ne su fito su yi juyin mulkin a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan dai har ba a yi wannan juyin mulki ba ko kuma ba a kawo sauyi da sauƙi a cikin ƙasar ta Najeriya ba, to fa lallai babu shakka za a ci gaba da cutar mutane, duba da yanayin yadda yanzu haka gwamnatin ƙasar ta zama azzaluma. Su dai talakawa suna ganin laifin malamai a ɓangaren juyin mulkin ne ba don komai ba sai don yanayin yadda suke hangen cewa ai malamai suna ba da gudunmuwa wajen ganin cewa a zaɓuwa ne a zaɓuwa ne, wane zai muku adalci, mu fito ƙwanmu da kwarkwatan mu mu zaɓuwa ne. Wani ma baya zaɓen saboda malaminsa ya ce ya zaɓuwa ne, don haka yana ganin darajar malaminsa da kimar malaminsa zai fito ya zaɓi wanan, amma sai dai kuma in wanan ya zo yana gasa mai gujiya a hannu, babu ta yadda za a yi shi malamin ya matso domin cire shi daga cikin irin raɗaɗin da ake gasa mai gujiya a hannun. Hakikanin gaskiya dai akan haka talakawan Najeriya suke ganin laifin a nasu kansu malaman cikin ƙasar Najeriya, amma a yanzu haka malaman sun fara ƙalubalantar junansu waɗanda suke cewa babu kyau a addinin Musulunci yin zanga-zanga, wanda har wani malami ya ce a kawo mai wata aya ko hadisi wacce take gwada cewa zanga-zanga ba haram ba halal ba ce, zanga-zanga halal ce, kuma 'yan Najeriya da suke so su kwaci 'yancinsu a cikin ƙasar, to lallai babu shakka babu wani wanda zai hana su kwatar 'yancinsu, domin da cewa 'yanci abin nema ne kuma abin so ne. Idan mutum ya nuna ga hanyar da zai bi wanda yake ganin ta fiye mai sauƙi, to fa lallai babu shakka a bar shi ya bi, wanda tunda ba kansa ake so ya kashe ba. Akan haka dai yanzu ake ta maganganu a dangane da ita kanta ƙasar ta Nijar. Lallai babu shakka ƙasar Nijar ita ma ta sha wahala, wanda kuma aka samu aka zo aka kafa juyin mulki, wanda kuma aka samu aka samu zaman lafiya a ƙasar. Idan kuma aka dawo ƙasar Najeriya ita ma yanzu idan aka yi wannan al'amari zai yi matuƙar taimakawa 'yan ƙasar. To lallai babu shakka 'yan ƙasar Najeriya suna nuni ne da cewa tunda sojoji sun gaza juyin mulkin Najeriya, su bari su aikin su da ƙarfin su wanda Allah ya ba su dama, su suka zaɓa kuma yanzu ba sa so. Kuma malamai ma sun goyi baya. Masu sauraron mu ne da kullum, wannan kenan. Menene ra'ayinku akan wannan zanga-zanga? Ku biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.